Ƙungiyar Kwankwasiyya ta Najeriya ta umarci dukkan mambobinta da su koma jam'iyyar haɗaka ta ADC a wani mataki da ke nuna sauyi mai muhimmanci a siyasar ƙasar da kuma ƙarfafa ɓangaren 'yan adawa a daidai lokacin da ake ganin jam'iyya mai mulki ta yi mamaye a musamman ɓangaren siyasa da kuma adawa a ƙasar. A cikin sanarwar da mai magana da yawun ƙungiyar Habibu Sale Muhammad ya fitar, ya bayyana cewa jagoran ƙungiyar na ƙasa Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso ya kammala shirye-shirye na shiga wata haɗakar jam'iyya ta adawa da ke da burin ƙalubalantar gwamnatin shugaba Bola Ahmed Tinubu. Rahotanni suna cewa wannan haɗaka na iya haɗa manyan jigajigan 'yan adawa daga sassa daban-daban na ƙasa, lamarin da masana ke ganin zai iya ƙara ƙarfi ga 'yan adawa gabanin zaɓuɓɓuka masu zuwa. Masana harkokin siyasa na bayyana cewa haɗuwar irin waɗannan manyan 'yan siyasa na iya zama babbar barazana ga APC mai mulki, musamman ma idan aka yi la'akari da tasirinsu a yankuna daban-daban na ƙasar. Sun ce idan aka sami haɗin kai mai ƙarfi tsakanin waɗannan ɓangarori, to zai iya rage rabuwar kawuna tsakanin 'yan adawa tare da ƙara musu ƙarfin fafatawa a zaɓuka masu zuwa. Haka kuma ana ganin cewa wannan haɗaka na iya sauya yanayin gasa a siyasar Najeriya, musamman ma ta fuskar ƙuri'u a yankunan arewa da sauran sassan ƙasar, inda ke da manyan jigajigai da ke da masu goyon baya da yawa. Sai dai wasu na nuna cewa nasarar wannan yunkuri za ta dogara ne kan yadda aka warware saɓanin ra'ayoyi da ke tsakanin 'yan adawa, tare kuma da samar da tsari guda da kowa zai amince da shi. A halin yanzu dai ana ci gaba da bibiyar yadda wannan haɗaka za ta ƙara ƙarfi, yayin da jam'iyyar APC mai mulki ke ci gaba da sanya idanu kan yadda za ta fuskanci wannan sabon ƙalubale a fagen siyasar Najeriya. Sahura Usman, FVM Hausa International.